الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Asabar rana ta Juma'a, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 11 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga wata na 5, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Na'am, yau shine darasi na 9, kuma muna cikin alfasalul khamisi, fasali na 5, fi qasamihi ta'ala jadduhu lahu litahaqquqi makanatihi indahu. Muna cikin wannan babi, mun ci tsakiya tai sai lokaci yayi. Mun kai alƙawalin za mu komo baya kaɗan bayan mala ya koro muna Suratul Duha da kuma farkon Suratul Najmi da kuma Suratul Tariq. Duka ƙarshen wannan ayoyi mala ya ce tadammanat hadhihi al-ayat min fadlihi wa sharafihi al-iddi. Bayan mala ya tattaro duka wannan ayoyi da wannan sura, sai mala ya ce tadammanat hadhihi al-ayat, wannan ayoyi sun kumshi mi sun ka kumsa min fadlihi, na daga falalan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa sharafihi, da kuma darajar shi, al'iddi, wadda ba ta yankewa, ma ya ƙufe dunahu al'addu, abinda lisahi baya tsayuwa da shi, ma'ana abinda ba iya lisahiwa, kamar da bayani ya gabata. Wa aqsama jalla ismuhu, Allah wanda sunan shi ya ɗaukaka, aqsama, ya rantsuwa, ala hidayatil Mustafa, akan shiriya ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa tanzihihi, da kuma tsarkake shi da Allah yayi, anil hawa, daga biyar son rai, wa sidqihi fi ma tala, da kuma gaskiyan manzon rahama cikin abin da yake karantawa, wa annahu wahayun yuha, cewa lalle abin da yake karantawa wahayi ne wanda an kai mishi, awsalahu ilaihi anillahi, wanda yake sadar da wannan wahayi zuwa ga manzon rahama, wanda yake karɓo wannan saƙo ya sadar da shi zuwa ga manzon rahama, Jibril, shine mala'ika Jibril. Kenan mala'ika Jibril shine awsalahu ilaihi anillahi, shine ke sadar da wannan saƙon na Allah daga manzar zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shadidul quwa, mala'ika Jibril shi mai tsananin ƙarfi ne. Thumma akhbara ta'ala, sannan Allah maɗaukaki sai ya labarta, an fadilatihi, dangane da falalan manzon rahama, bi qissatil Isra'i, da ƙissa ta Isra'i da an kai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam.
Wantihaihi, da kai makula, tahiyar ta kai makula, ila Sidratul Muntaha, har zuwa ga magarya ta tuƙewa. Wa tasdiqi basarihi, da kuma gaskiyar ganinsa, fi ma ra'a, dangane da abin da annabi ya gani, duk abin da ya gani haka ne, gaske ne. Wa annahu, kuma shi manzon rahama, ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani daga ayoyin ubangijinsa mafi girma. Wa qad nabbaha ala mithli hadha, Allah ya holkar, ma'ana ya ƙara bayyana wa irin wannan ni'ima da ya ga annabi wadda bayanin ta ya gabata. Mala ya ce Allah ma ya ƙara nabbaha wannan irin wannan fi awwali suratul Isra'i, farkon suratul Isra'i, yanda Allah bayyana mana falalan manzon rahama cikin suratul Duha da kuma cikin suratul Najm da ragowar surori. Mala ya ce haro Allah ya ƙara falkarwa dangane da irin wannan ni'imomi da Allah ya ga manzon rahama farkon suratul Isra'i. To wannan duk karatun da muka yi satin da ya gabata ne, har mun ce za mu koma baya. To ga ci gaba. Mala ya ce walamma kana ma kashafahu sallallahu alaihi wa sallam min zalikal jabaruti wa shahadahu min ajaibil malakuti. Kun ga wurin ko? Mala ya ce walamma kana, yayin da ya kasance, ma kashafahu, abin da Allah ya yaye shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, min zalikal jabarutu, na ƙarfin mulkin Ubangiji da an kai Isra'i da Mi'raji da manzon rahama. Allah ya kuraye ma manzon rahama saboda cikan mulkinsa, Allah ya kuraye mai abubuwan da ya gani wanda wata halitta ba taɓa ganinta ba. Wa shahadahu, Allah ya gwada mai duka wannan abubuwan da Allah ya so ya gani, min ajaibil malakuti, daga cikin abubuwan ban mamaki cikin cikan mulkin Ubangiji, wanda la tuhitu bihil ibarat, ibarat abubuwan lura, abubuwan da ake sanya lura a cikinsu, to la tuhitu bihi, ba su iya kewayewa dangane da abubuwan da manzon rahama ya gani. Mun gane abubuwan da manzon rahama ya gani daren da an kai mi'raji da shi, abubuwa ne wanda lura, abubuwan lura ba su iya kewayewa su karantar da kai ga adadin abin da manzon rahama ya gani. Wala tastaqillu bihamli sama'i adanahu al-uqul. Mal ya ce wala tastaqillu, kun ba ta kadaita, bihamli, da iya ɗokar, sima'i, wani abin ji, adana, mafi kusan, al'uqul. Nan abin da mala yake nuhi, kamar ka ce al'uqulu, hankula, hankula gaba ɗaya na halittu. Wala tastaqillu, ba ta iya kaɗaita, bihamli adana sama'i, da gwargwadon abin da ma bai kai da annabi ya gani ba na saurare, wai ka ce kana iya sauraron sa. Mun gane ma'anar abubuwan da manzon rahama gani daren da an kai Isra'i da Mi'raji da shi. Mala ya ce al'uqul, hankula. Ka sa akwai abin da in ka gani hankalinka na iya ɗauka, mun gane, har kana iya ba da labarin shi. To irin abubuwan da manzon rahama ya gani, to shine da za mu biyo rubutun malam nan da ya ce wala tastaqillu bi hamli sama'i adanahu al-uqul. Yanda za mu fassara shi haka, fassara za ta iya ta bil aks, yanda wani ba zai iya fahimta shi. Amma mu komo misali al-uqul, mun san dai al-uqul ko hankula. Mala ya ce wala tastaqillu, ba ta iya kadaituwa, ba ta iya kadaita, bi hamli, da iya ɗokar, adanahu, abin da bai kai ba, nami na sima'i, abin da annabi ya ji. Mun gane abin da annabi ya gani ya ji, hankula ba su iya ɗaukar abin da ma bai kai gare shi ba. Mun gane ma'anar. In an nuna ma annabi ayoyi misali ɗaya ɗaya har 1000, to hankula Ba su iya ɗaukar ko da 100 daga cikin abubuwan da ya gani cikin 1000. Yanzu mun gane ma'anar ko? Yau hankulan mutane, hankulan mutane da za a ce amma tafsil ke abin da gani, wani abu hankalinka bai ɗauka. Yanzu mun gane ma'anar da ko? To shi yasa tun da haka ne ramaza anhu ta'ala, kun ga sai Allah ya ɗan ishara kawai, ɗan ishara ne kawai Allah ya yi bil ima'i, da yin ima'i. Menene ima'i? Ɗan nunne ko? Eh, ɗan nunne. Kamar duka ishara ce. Kamar tun da hankula ba su iya ɗoka jin abin da annabi ya gani, ma'ana kenan da za a bayyana musu ba su iya ɗoka wannan. To sai dai a musu ɗan mi, a musu ishara. Yanzu mun gane ma'anar ko? Mun gane ma'anar yanzu yawa. Sai dai a yi musu ishara. Shi yasa mala ya ce Allah da kanshi ramaza anhu ta'ala, sai Allah ya ɗan ishara akan wannan abubuwa bil ima'i, da yin ima'i, wal kinaya, da kuma yin kinaya. Mun san kinaya yanda ya za dan kwatanta maka dan fahimci wani abu. Mala ya ce addalati, wadda take nunni ala ta'zim, akan girmamawa, akan girmamawa da Allah ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Lalle abubuwa ne wanda ba su kididdigowa. Fa qala ta'ala, to ga ishara da mala yake nihi wadda Allah yayi. Fa auha ila abdihi ma auha, sai Allah yayi wahayi ga bawansa ma auha, abin da ya mai wahayi. Mala ya ce wa hadha an-naw'u min al-kalami, wannan nau'i min al-kalami na magana, yusammihi ahlun naqadi wa ahlul balagha, suna ma irin wannan, tunda an ce sai dai a yi ishara, to irin wannan ya ishara da wata da kinaya, to shine ma ce wannan ya ishara da wannan ya kinaya, su ahlun naqadi wal balaga abin da suke suna ma irin wannan, suna mai wahayun wa irshadun, shine bil wahyi wal irshad. Kina sunan suke ma wannan kama wani yare na nasu su malumman balaga da malumma na abin nan na naqadi. To irin wannan abubuwa da suke abin da suke suna mai, suna mai alwahyi wal irshad, ba irin wannan wahayi da ka sani ba. Wannan wani yare ne nasu su malumman naqadi. Kamar yanzu misali a ce makaruhi, sai a ce maka su ga malumman fiqihu fuqaha wannan, in sun ce makaruhi an sa abin da suke kira makaruhi abin da ba haram ba ko bai ka haram ba, amma an karanta maka shi. Amma su maluma waɗancan yaran su na da, in sun ka ce makaruhi abin da yake menene haramun, ka kenan ko ne da irin yaran su. To su shine mala ya ce su abin nan ahlun naqdi da kuma balaga, irin wannan kinaya da an ce dai Allah ya ramaza anhu ta'ala bil kinayati wal kaza wal kaza, to irin wannan zantan shine suke suna ma alwahyi wal irshad, sai dai amma dan ne kawai. Yalla mun fahimta. Shi yasa mala ya ce wa huwa indahum, su a wurin su ablaghu abwabil ijaz, kaga ijaz a wurin su shine mafi kai makula hiya da babuka na ijaz. Kaga ijaz a dan takaita ma magana ka dan fahimta. Ijaz sai a zo ma da abin da ya isa, ba sai an zo abin nan, ba sai an zo da sarwar bayanai ba, a dan takaita kawai. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To cewa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, kaman menene ake maka? Ai maka dai ishara ne da abin da ya ishe ka, ba sai an zo da bayanai ba. Lalle ya gani daga ayoyin Ubangiji mafi girma. To wani irin ayoyi ne kai da za a bayyana masu hankalinka bai doka. Abinda malai yake sai karanta da mu, amma gashi Allah ya mana dan ishara, ya yi mana mai isharar da mu gano cewa lalle abin mamaki ya faru mi'rajin da an kai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce wanda abubuwan da ya gani in hasaratil afhamu, ma ma'ana in hasaratil afhamu? Ma'ana fahimtoci, afham fahimtoci da ce ko fahimtoci. Mala ya ce fahimtoci na mutane in hasarat, mana ce ta dakushe, fahimtocin mutane sun dakushe. Mun gane dakushewa, kala abana da kaihi har ya zo ya dakushe ko kala ganin kana da kaihi har ya zo shi mi Ya dakushe. Yanzu kamar dibin sama da Allah ya ce sun marji albasara farji kai basara hal tara min futur, hal tara min futur, sai ce mi sun marji albasara karrataini. Ainihin da an ce karrataini, sannan sake dubin sama karrataini, yake karo na biyu ko kama ana nuna karra ba da karra, in ka diba ka ƙara diba, in ka diba ka ƙara dibawa. Sai Allah ce yanqalibu ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir, ganin kaza ya komo gare ka khasiran, kana mai hasara shi, khasi'an kana mai hasara shi, wa huwa hasir, ya dakushe kenan, ya rage, zaka ma rasa ganima, sai ya dakushe, ya rasa mi, ya rasa baka kallon abin da kake so. Da kana gani sosai, amma yanzu me, saboda ka zura kallon ka ga sama na cewa he gaga inda ta hude, haka yi hasarar mi, haka yi hasarar yawwa, kenan gani ya dakushe. To nan shine wani karin magana ne malayi malai ya ce duka fahimtoci, afham, fahimtoci na mutane, na cewa kenan na maluma, na cewa su fahimci iya abubuwan da Allah ya ce min ayati rabbil kubra, laqad ra'a min ayati rabbil kubra, wai wani irin abubuwa ne annabi ya gani? To shine malai ya ce nan in hasaratil afham, ma'ana gannai a fahimtoci na mutane, in hasara hasun dakushe. Kaga an tafsili ma auha na akan su yi tafsilin abin da Allah annabi wahayin shi, har sun dakushe. Mali ya ce wata hatil ahlam, hankulla ma su yi mi, sun ɗumauce, hankulla ma sun ɗumauce. Yanda fahimtoci sun gami sun ga dakushe, hankula ma sun ɗumauce, har mutu ya ɗumauce bai sa abin da za shi ba. Fi ta'ayini tilkal ayatul kubra, nasu ayyana ayoyi mafi girma wanda annabi Allah ya ce lalle annabi ya gane su. To wani irin ayoyi ne? Wanga ya ce kaza ne, wanga ya ce kaza ne, har ma sun kasa ayyana haƙiƙanin me wani irin ayoyi ne ake nufi. Malati qala al-qadi Abu al-Fadl ya ce ishtamalat hadhihi al-ayat, wannan ayoyi sun kumshi i'lam Allah ta'ala, haka ne ko? I'lam Allah ta'ala, sanarwa Allah maɗaukaki. I'lam kamar shine sanarwa. To wannan ayoyi sun koshi i'lam Allah, sanarwa ta Allah ta'ala maɗaukaki, bi tazkiyati jumlatihi sallallahu alaihi wasallam, da tsarkakewa ta jumla, ma'ana ce jumlatihi ma'ana gaba ɗayan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayoyi sun kumshi sanarwa, Allah yana yin sanarwa ne na tsarkakewa manzon shi da ya gaba ɗai. Allah ya tsarkake manzon shi ta kowane ɓangare. Wa ismatiha anil afat, Allah ya kiyaye, ya tsarkake manzon rahama sallam daga shiga wasu abubuwa na ɓanna ko na halaka, a ce ai abin nan ya samu na ƙasu na wani ɓangare. A Allah ya tsare wannan mutuncin manzon rahama, Allah ya tsarkake rayuwar manzon rahama daga kutsa ma abin da yake min al-afat. Yan ce afat kama wata ɓanna ko wata musiba ko wani abu wanda zai zama halaka. Allah ya tsarkake manzon rahama daga wannan. Fi hadha masara, a cikin wannan tafiya da an kai da shi, shine masara. A cikin wannan tafiya da an kai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake manzon rahama gaba ɗai cikin dukkanin ɗabi'arsa. Cikin ɗabi'arsa babu inda za a cewa ya haɗu da afat, wani halaka ko wata ɓanna ko wata damuwa ko wani abin nan, a ce mutu ai ya ɗumo ce ta wani ɓangare. Ko ina ya tsarkaka, za mu gani da gani ne da ji ne da zuciya ta yi, babu abin da ya canza. Shi yasa malata zakka kaga fu'adahu na harko, Allah ya tsarkake mi zuciyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa lisanihi wa lisanahu, da kuma harshen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wa jawarihahu, da kuma gaɓoɓin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda nawa? Guda uku. To sai malam zai fara mana da zuciya tun da ya ta fara. Yace fa qalbahu bi qawlihi ta'ala. Nan me yake nuhi? Fa qalbahu bi qawlihi ta'ala. In an komo ɓangaren zuciya, ya zaka gano cewa Allah ya tsarkake zuciya annabi? Shine bi qawlihi ta'ala. Mun gane ma'ana? Shine da magana Allah maɗaukaki da ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a. Zuciya ba ta yi ƙarya ba na abin da annabi ya gani. Duk abin da annabi ya gani Ka san zuciya na baka wani abu saɓanin abin da gani. Kaza ne gani, sai hankalinka ko zuciyarka ta baka kaza ne, kuma alhali ga abin da ka gani. To zuciya ta manzon rahama ba ta yi ƙarya ba dangane da abin da ya gani. Duk abin da idanu sun gani, zuciya ta haƙiƙance haka ne. Duk abin da zuciya ta haƙiƙance, idanu sun tabbatar, babu ƙarya a ciki. Mun gane ma'anar? Ta yanda kai yanzu zuciyarka ko hankalinka shi na iya baka abin da saɓanin abin da ba shi ba. To shi zuciyar manzon rahama ba ta ƙaryata abin da manzon rahama ya gani ba. Ɓangaren zuciya kenan. Wa lisanahu, harshe ne fa, bi qawlihi, da magana Allah maɗaukaki da ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Kun gani, annabi baya furuci akan son rai. Duk abin da ya ce muku ya gani, ya zo yana baku labari, abin da yake labarta muku gaske ne, ba ƙarya ba ne. Duk abin da yake labarta muku gaske ne. Wa basarahu bi qawlihi, shi ko ganin manzon rahama fa, Allah ya tsarkake shi da magana shi da ya ce mi ma zagal basaru wa ma tsaga. Kaga ma zagal basaru, gani bai karkace ba. Yan ce zaga, ana dibin karibi dama sai ka dibi hagu, kaga ka karkace. To ma zagal basaru, ganin annabi bai karkace ba, ya tsaya tsab inda an ce ya kalla. Wa ma tsaga, kuma bai tsagawa ba, bai tsallake iyaka ba. Mun gane, bai tsallake iyaka, inda an tsayar da shi nan, to nan ne gani ya tsaya, bai tsallake ba, ta yadda kuma bai karkace ba. Wa qala ta'ala, har wa Allah madauki yana cewa, Allah madauki yana cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas. Allah ce fala uqsimu bil khunnas, ba sai na rantsuwa ba da tauraro. Nan al khunnas, kamar da Imam Qatada ya ce, ita ce tauraruwa, ko in ce tauraru. Shi yasa Allah ce al jawaril kunnas, wanda suke gudu suna buya. A Imam Qatada ya ce da Allah ya ce a yakire ta al khunnas saboda dare tana mi, tana bullowa, kana ganin ta da dare. Amma idan sahiya ta yi sai ga ta na abin nan ta shige, amma shigewa ne take yi, kamar kenan tana komawa ne cikin gidajenta, baka ganin ta. Kuma ta da cewa hakikanin abin suna nan ne da'iman abada. Eh, suna nan da'iman abada, ba su taba kaucewa ba. Mun gane ma'anar tauraru. Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya bi zinatin lil kawakib. Sama ta duniya Allah ya ƙawata ta ne da tauraru. Da'iman ko da yaushe suna nan kunne. Me yasa da sahe ko da rana ba ganin su kunne? Saboda sallawa ce, saboda haje, saboda hajen da yake faruwa, saboda hajen da akwai ne na rana sai ya ɓadda hajensu. Amma ko da suna nan, amma da dare sai ga kamar suna bullowa, suna bullowa, ya kamar kunna su ne ake yi. Su ko da yaushe kunna na suke, haka ne suke. Ila qaulihi ta'ala, mala ya ce tun daga wannan ayoyi har zuwa faɗa Allah maɗaukaki da ya ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. Qur'ani ba maganar shaytan bace wanda yake korarre daga rahmar Allah. Ila qaulihi ta'ala wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim. To sai malai kuma yana son shi mana fassara wannan ayoyin. Yace magana Allah da ya ce fala uqsimu, me yake nuhi? Mana shi la uqsimu ai uqsimu innahu laqawlu rasulin karim. Yace abin da Allah yake nuhi, ina rantsuwa a innahu, shi wannan alqur'ani, laqawlu rasulin karim, magana ce ta manzo mai girma. Ai karimun karimin inda mursalihi, mai daraja ne shi manzon rahama inda mursalihi, zuwa ga wanda aiko shi, shine mursal. Allah da ya aiko shi, to shi annan mai daraja ne a wuruwa, a wurin Allah. Zi quwwatin, ma'abuci ƙarhi, ala tablighi, akan isar da ma hummilahu, akan isar da abin nan da an ka ɗora shi gare shi, min alwahyi, na wahayin Allah. Makinun, ma ma'anan makinun? Mai mutunci ne, ai mutamakkinil Manzilati min rabbih, mai tabbataccen masabki ne ko matsayi a wurin ubangijinsa. Kenan a wurin ubangijinsa yana da matsayi mai girma. Rafi'il mahalli indahu, mai maɗaukakin mahalli, mun san mahalli, mai maɗaukakin mahalli indahu a wurin Allah. Muta'in, abi ma da'a ne, samma can, ai fis samai, a cikin sama, aminun alal wahayi, amintacce ne akan wahayi. To duka wannan wasu maluma duk suna mayar da damiri ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin maluman da suke mayar da damiri ga manzon rahama shine malai ya kawo mana malami guda gashi nan. Malai ce qala Ali ibn Isa, Ali ibn Isa ya faɗa, wa ghayruhu, da waninsa, sun ga ce ar-rasulul karim huna, manzo mai karamci mai girma a wannan wuri, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fa jami'ul awsafi ba'du, haka da dukkanin siffofi bayan rasulun karimu da anka ce, ala hadha, akan wannan fassara, lahu, dukkan annabi ne ake nuhi. Kenan duk suna bayanin aya tana nuhi ne manzon rahama ake nuhi. Wa qala ghayruhu, wasunsu sun ka ce ba manzon rahama ake nuhi ba, huwa Jibril, shine malaika Jibril. Kuma wannan ita ce fassara wadda ta hi ƙarhi a wurin malumma. Wannan aya shi yasa suke rabawa, wannan aya cikin suratul Takwir ana nuhin malaika Jibril, amma wacce aya cikin suratul Haqqa, al-Haqqa ne ko, wama huwa biqawli shaytan, abin nan ko, wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Inda Allah ya dai bayanin cewa innahu laqawlu rasulin karim. Mahallin shahid wannan wuri ne nake son in kawo, da Allah ce innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. To nan ana nufin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Amma nan wannan siffofi ne daga cikin siffofin mala'ika Jibril. To amma tare cewa akwai wanda har yau suke bayar da wannan siffofi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To shine ma ce wa qala ghayruhu, ghayr abin nan, ghayruhu, wasun shi sun ce huwa Jibril, mala'ika Jibril ake nuhi. Fatarji'ul awsaf ilayhi, kaga sai siffofin su koma zuwa ga mala'ika Jibril. To amma nan da Allah ya ce wala qad ra'ahu, tabbas haƙiƙa ya gan shi. Wane ne ake nuhi? Ya'ani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nuhi. Da Allah ya ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, wannan dukkanin maluma sun tare cewa manzon rahama ake nuhi. Ila wasu ga ce ra'a rabbahu, ana nuhi ya ga ubangijin shi daren da an kai Isra'i da Mi'raji. Amma shi ma zance mafi inganci shine an tambayi manzon rahama, kaga Allah? Annabi ya ce haske ya hana in gan shi, na dai ga haske. Mun gane ko? Na dai ga haske. Kuma Aisha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah, ya ma annabi ƙarya, kuma ya yi ƙirƙirar ƙarya ga Allah. Shi yasa ka tsaya inda annabi ya barka cewa bai ga Allah ba. In gane ko? Annabi ya ce haske ni gani, haske ya hana in gan shi. To shine ma da wasu suna cewa ra'a rabbahu, ya ga ubangijin shi. Wakila wasu suna cewa ra'a Jibrila, manzon rahama ya ga mala'ika Jibril fi surati, a cikin surarsa. Kaga wannan kuma shine mafi inganci, saboda manzon rahama ya nemi mala'ika Jibril yana so ya gan shi. An mala'ika Jibril ya karanta da manzon rahama, ka nemi izinin Ubangijinka, in Allah ya yarda zan bayyana ka ga halittata. Kuma wannan Allah tabbatar manzon rahama na cewa mala'ika Jibril ya bayyana mai halittarsa. Ha annabi ya ce na ga mala'ika Jibril yana da fufuke ɗaya ɗaya, fufuke 600. To shine Allah ke nuhi nan, mala'ika abin nan, manzon rahama ya ga mala'ika Jibril fi surati, a cikin surarsa. Wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin. Kun ga akwai qira'a bizanin, akwai qira'a bidanin. Mun gane? In ga ce wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin da za'un, to sai ma'ana fassarar ta canza bisa da zaka sa dadun. Duka malam zai bayyana muna. To shine ya ce wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin, ya ce ai yuttaham, ba a tuhumta shi. Kenan ba abin zargi ba ne, ba a tuhuma annabi. Kenan shi bai kasance kan gaibi ba, ba za a tuhume shi ba. Mun gane ko? Shine in ka karanta da za'un.
Amma wa man qara'aha bid-dadi, wanda ya karanta ta da dadun, ya ce wa ma huwa 'ala al-ghaibi bidanin, sai ya zama ma'ana ta yawa ma'anahu ma huwa bi bakhilin bid-du'a bihi. Annabi bai kasance ba mai rewa ga wannan kira akan abin da Allah turo shi. Kenan annabi baya rewa wahayin da Allah turo shi da shi. Duk wahayin da Allah aiko manzon rahama baya rewa wannan da'awa, yana bayyana ta ne. Shi yasa manzon rahama ko da yaushe da za a tambaya tai akan abin da an kai mai wahayi, kai tsaye ne yake bayyanawa. Bai tsasa ya bata ma lokaci ko ya ta tambaye kai wane ne da sauransu, kai tsaye ne yake bayyana maka. Abin da ba a yi mai wahayi ba, in kai tambaya sai ya jira kake a yi mishi wahayi. Bai tsayawa ya taima luke-luke ce ta ana zuwa ta haka za a kai tsaye ne yake bayyana maka sallallahu alaihi wasallam. To annabi baya rewa dangane da wannan kiran mutane akai, wa tazkiri, da kuma tunatar da su, bi hikamihi, da hikimominsa, wa bi ilmihi, da kuma iliminsa. Wa hadhihi ma ya ce duka wannan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bittifaqi. Wannan duk ana nuhi ne ga manzon rahama sallallahu akan ittifaqi. Kenan kowa dukkanin su maluma su ittifaqi cewa nan da manzon rahama ake. Amma can aya wa ma huwa biqawli shaytanir rajim, a innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in samma amin, duka wasu na cewa mala'ika Jibril, wasu na cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan akwai abin nan sabanin fahimta. Amma shi wannan wuri wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, dukkanin shi ayi ittifaqi manzon rahama ake nufi. Tare cewa wancan ma magana mafi rinjaye mala'ika Jibril ake nufi, saboda siffofin mala'ika Jibril ne. Duk da shi manzon rahama yana da irin wasu daga cikin siffofin. Wa qala ta'ala, har Allah madauki yana faɗa, Allah ya ce nun wal qalami. Mala ya ce al ayat, wannan ayoyi, aqsama Allah ta'ala, Allah ya rantsuwa ne, bima aqsama bihi, da abin da ya rantsuwa da shi, min azimi qasamihi, daga cikin mafi girman rantsuwarsa, ala tanzihihi al-mustafa, akan girmamawa shiga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan rantsuwa Allah ya yi ta ne domin ya girmama manzon rahama, domin ya karantar da mu girman manzon rahama, kamar yadda daman shine abin da titir yake karantar da mu ko. Mal ya ce mimma ghamasathu al-kufrata bihi, Allah ya yi rantsuwa ne domin ya tsarkake shi. Sai mal ya ce mimma ghamasathu al-kufrata bihi, na abin da kahirai suke shaho kashin kaji ko suke yin raini ga manzon rahama. Shine abin nan gamasa. Kamar da annabi ya ce, da annabi ya yi bayanin girman kai, sai annabi ya ce abin da ake girman kai batarul haq wa gamtun nas, ka gam rena mutane ko walakanta mutane. To Allah yana rantsuwa, yayi wannan rantsuwa ne domin ya karantar da mu tsarkakewa da yin manzon rahama, girman manzon rahama da yayi na abin da kahirai suke walakanta da manzon rahama, suna aibata shi, suna walakanta shi, sai Allah ya rantsuwa yana karantar da su matsayinsa. Wa takdhibihim lahu, da kuma ƙaryata manzon rahama da suke yi, sai Allah duka yayi wannan rantsuwa domin ya karantar da su girman manzon rahama. Shi yasa mal ya ce wa anasahu, sai Allah ya kwantar da ran manzon rahama. Anasa, sai ya rarrashi zuciyar manzon rahama, ya kwantar da abin nan zuciyarsa. Wa basada amalahu, sai Allah ya shimfiɗa ga manzon rahama amalahu, abin da yake gurata. Amal ba da ainun ba, abin da yake gurata. Bi qaulihi, da magana shi Allah, muhsinan mukhatabahu, mafi kyawun magana shi da manzon rahama, mafi abin nan mafi kyawun tattamnawa shi da manzon rahama, ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Kaga mafi kyawun khitab kenan. Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, game da wannan rahama ta Ubangijinka da ya maka, kai ba mahaukaci ba ne, bar su kawai, kai ba mahaukaci ba ne. Mala ya ce wa hadhihi, kun ga wannan aya, nihayatul mubarra, ita ce kai makula da barrantar da manzon rahama na cewa abin da suke siffanta ka da shi ba haka ke ba. Fil mukhatabati, a cikin wannan mukhatabar da Allah ya da shi, wa ala darajatil adab, da kuma mafi ɗaukaka darajoji na ladubba wanda Allah ke siffanta manzon rahama da shi.
Fil muhawarati, na muhawara shi da manzon rahama. Summa a'lamahu, sai Allah ya karantar da manzon rahama, bima lahu, na abin da aga manzon rahama, indahu, a wurin Allah. Ai kana da matsayi a wurina, bar su kawai. Min na'imin da'imin, na ni'imomin da suke dawwamammu, wa sawabin, da kuma lada, ghaira munqati'in, wadda ba ta yankewa, wala ya'khudhuhu addun, wanda lisahi baya kama sa. Kace kai lisahi, bar ma lisahi baka iyawa, lisahi baya kama wannan ni'imomin manzon rahama. Kace ka ta lisahi, wahala ɗaya za ka yi. Saboda Allah ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Kai ni'imar da Allah ma kawai kai kanka baka iya lisahi ta, to ina da ni'imar manzon rahama, waye isa? Shine la ya'khudhuhu addun, lisahi baya kama sa. Wala yamunnu bihi alaihi, abin da kuma Allah baya goranta shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Allah ya ce wa innaka la ajran ghayra mamnun. Shine wannan ni'ima, wa ya san ƙarshen ta, wa ya san yawanta? Wannan wa'a da Allah ya ce wa inna laka la ajran ghayra mamnun, kai manzon rahama kana da lada da bata yankewa. Duk wani musulmi mai karatu addini sai an ba annabi kamishi. Ya kake gani? Duk wani mai aikata aiki alkhairi sai an ba annabi kamishi, saboda wannan na ka aiki alkhairi shine manzon rahama. Yana mun fahimta. Kuma in ka aikata abu kai za a baka lada guda, to in manzon rahama ne ya za a yi mishi? Linka ya mishi ne ake yi. To kuma duk wanda ya aiki shi na da lada. To ashe kamishin shi na yankewa? Ba yankewa. Thumma asna alaihi, sai Allah ya yabo ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bima manahahu, na abin da ya mai baiwa da shi, min hibatihi, na kyautar da ya mai, wa hadahu ilaihi, da abin da ya shirya da shi zuwa gare shi, wa akkada zalika, sai Allah ya ƙarfafa wannan zance da zai ma annabi, tatmiman littamjid, domin cikewa da darajoji, domin cika daraja, kamar ce domin dai cika daraja akai abin da a cike wannan daraja ta manzon rahama sallam. Allah ya cike wannan ne bi harfai taukidin, kaga malati bi harfai taukidin, da harufa bi na taukidi. Kaga dai ko harfi guda an kana taukidi ya isa ko? To amma sai Allah da Allah ya kawo harafi biyu. Faqala ta'ala, Allah ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Kaga wa innaka la'ala khulqin azim, harafi biyu Allah ya amfani da shi, kowane harafi mai tabbatarwa ne ba mai korewa ba. Kaga da ya ce wa innaka, lalle kai, ayi amfani da harafi na taukidi ko ba haka ba? Tabbas lalle kai manzon rahama. Sai Allah ce la'ala, kuma ga wani harafi la'ala, wallahi kana akan khuluqin tabi'a azimin mai girma, kana akan tafarki, kana akan ɗabi'a mai girman daraja. To shine malai ce Allah ya amfani da haruffa guda biyu. Kila wasu sun ka ce da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, to yanzu za su ba da ma'anar khuluqin azim. Menene khuluqin azim? Shine za su fassara malumma. Wakila sun ce alquran, shine qur'ani. An tambaya Aisha, ga Allah ya ce wa manzon rahama wa innaka la'ala khuluqin azim, wani ɗabi'o'i ne ɗabi'o'in annabi? Tace khuluquhul qur'an, ɗabi'o'in annabi su ne qur'ani. In kana son ka gano ɗabi'o'in manzon rahama, kana ta alqur'ani. Duk abin da Allah ya umarni shine annabi yake aikatawa. Duk abin da Allah ya hani, annabi na hano shi, yana rigan kowa hanuwa. Duk abin da an ce a aikata, yana rigan kowa mi aikatawa. Shine ɗabi'o'in manzon rahama. To mu ahlul qur'an haka kamar ɗabi'o'in su kasance. Qur'ani ya hana ƙarya mu hannu, ya hana yaudara mu hannu, ya hana ci amana mu bari, ya hana zalunci, gigara, haɗa wane da wane, duk an hane mu mu bari. Ya hana zina mu hannu, ko ba haka ba? Duk abin da ya hana mu mu hannu. Kyakkyawan abubuwan da ke umarnin mu mu aikata. Duk abin da ya mana umarni mu aikata, mu aikata. Ya ce mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu kyautata, mu tausaya, mu riƙa zikirin Allah, mu yi biyayya ga iyaye, mu kyautata ga makwabta, mu yi mu'amala da kowa yanda shari'a ta ce. Ga sunan ɗabi'o'i masu kyau Ƙur'ani na karantar da mu. To ana son mu aikata wannan.
To wannan shine ɗabi'o'in manzon rahama, ɗabi'o'in shi sune Qur'ani. Wakila wasu ce al-Islam, da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana akan ɗabi'a, kana akan abin nan ɗabi'a wadda take mai girma. Wasu ce shine musulunci, yana akan musulunci. Wakila sun ce kuma at-tab'ul karim, at-tab'ul karim, ma ma'ana at-tab'ul karim? Kama a ce ɗabi'a ta ƙwarai, ɗabi'a mai girma, ɗabi'a ta daraja, ma'ana annabi yana akan ɗabi'a wadda take mai kyau. Wakila sun ce kuma abinda ake nuhi wa innaka la ala khuluqin illa Allah, baka da wata, shine wa innaka la ala khuluqin azim. Wasu ce abinda aya take nuhi kenan, annabi bai da wani abu cikin zuciya ta in banda Allah. Son Allah, tsoron Allah shine ma mai zuciya shi. Allah cika zuciyar mu da jin tsoronka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Allahumma ja'alna nakhshaka ka annana naraka. Kadi manzon rahama ya kowa jin tsoron Allah, amma kullu yake roƙon Allah ya ƙara tabbatar da shi akan jin tsoronsa. Annabi yake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina wal maghfira. In manzon rahama wanda ya kowa jin tsoron Allah ya kasance yana roƙon Allah, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙonka shari'a, Allah shirya da ni. Wattuqa, Allah ina roƙonka bani jin tsoronka. Wal afafa, Allah ina roƙonka bani kamun kai daga roƙo, kamun kai daga fasikanci. Wal maghfira, kuma ina neman gafararka, ina roƙonka gafarta min. Allah, in manzon rahama na yin haka, shi da yake da garanti, ya da mu, ina da mu, min babu aula, mu ne ma kamata mu ta mai da hankali da wannan addu'a. Mu da ba mu da garanti, ba mu mai garanti cikin mu. Amma ka diba manzon rahama, garantin da gare shi. Allah ya ce duk abin da yayi, in ma yayi lahi ai an gafarta mai. Kai nan gaba ma yana da garanti, in ma zai yi an gafarta mishi. Amma ka diba yanda yake. To amma mu ka diba kullun rayuwar mu yadda take. Allah ya shirar da mu. Qala al-Wasiti, Imam al-Wasiti yana cewa athna alaihi bi husni abin nan, bi husni qabulihi. Allah ya yabo ga annabi da mafi kyawun karbuwarsa, lima asdahu ilaihi, na abinda Allah ya sadar da manzon rahama zuwa gare shi ne asdahu ilaihi, na abinda Allah ya sadar da manzon rahama zuwa gare shi, min na'amihi, na ni'imominsa, wa faddalahu, da kuma da Allah fifita shi, bizalika, da wannan ni'imomi, ala ghairihi, akan wanda ba shi ba. Li'annahu, saboda shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, jabalahu ala zalikal khuliqi, jabalahu, Allah ya halicce, kamar a ce khalaqahu, mun gane ko? Shine jabalahu, Allah ya halicci manzon rahama ne ala zalikal khuluqi, akan wannan ɗabi'a. Fa subhanal latiful karim, tsarki ya tabbata ga mai tausayi mai girma, shine Allah, al-muhsini, mai kyautatawa, al-jawwari, mai baiwa, alhamid, wanda ya cancanci godiya, allazi, wanda yassara, yake horewa, yake sauƙaƙewa, lil khair, zuwa ga alkhairi. Kuma ita roƙon Allah ya yassare maka zuwa ga samun sauƙi. Ita roƙon Allah in kana cikin matsananciyar rayuwa, ita roƙon Allah ya sauƙe maka. Ita roƙon Allah, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. In ka riƙe wannan addu'a, duk damuwa ka Allah shina yayi maka ita. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Wannan addu'a ce mai muhimmanci. To Allah shine wanda yake sauƙaƙewa zuwa ga alkhairi, wa hada ilaihi, shine yake shirarsuwa zuwa ga alkhairi. Thumma asna ala fa'ilihi, sai Allah ya yabo ala fa'ilihi, akan mai aikata wannan abubuwa, mai aikata alkhairai aikace, wanda shi ke gwada mutane ai alkhairi, shi ke gwada mutane shari'a yadda take. Wa jazahu alaihi subhanahu, kuma Allah ya sakamako ga manzon rahama akan wannan aikin nasa. Mala yace ma agamara nawalahu, miye girma wannan kyauta, kama ka ce ma aktharahu, ma aksara ata'a, miye girma wannan kyauta ta Ubangiji, miye yawanta wannan kyauta da Allah ya manzon rahama, miye yawanta, ba abin da ya yawanta. Shine ma agamara nawalahu, Mi yayi girman yawan wannan kyauta ta Ubangiji, wa ausa'a ifdalahu, mi yayi yalwal wannan falala ta Ubangiji da Allah ya da manzon rahama, mi yayi yalwal wannan falala ta Allah wanda ya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba abin da yayi yalwal wannan. Summa sallahu, thumma sa'annan sallahu, kuma Allah ya rarrashi manzon rahama ƙarshen sura shine sallahu. Mun gane ko? Ya amintar da shi, ya rarrashi zuciyar manzon rahama an qaulihim, dangane da maganar kahirai, ba'da haza, bayan duka wannan abubuwa, bima wa'adahu bihi, na abin nan da Allah ya ma annabi alƙawli da shi. Allah lallashe shi, bar su kawai, ba suna ma kaza ba, bar su kawai, akwai abin da zai musu. Shi yasa mala ya ce min uqubatihim, min iqabihim, na abin nan na azaba da Allah zai musu, wa tawa'idihim bi qawlihi, da kuma alƙawalin narkon azaba da ya musu da faɗa ta da ya ce fasa tubsiru, bar su kawai ya manzara rahama, da sanu zaka gani, wa yubsiru, su ma za su gani, bar su kawai dan jira. Ai ga wannan albishiri ne ko? Wannan lallashin shi ne. Kama abin nan kana son kwantar da hankalin yaro, wasu yi mai ba daidai ce zaman ka bari, bari su zaka bari, bari ke dai ai an yi musu kaza, an yi musu kaza. Kaga yaro ya shi daɗi ko? Ta shine as-salasatu ayat, ayoyi guda uku. Summa atafa, sai Allah ya tsamfara ba'da madahihi, baya ba annabi da Allah ya fa, baya ba annabi sai Allah ya azafi da mi ala dhammi aduwihi, akan zargin makiyan annabi. Bayan Allah ya yabo ga manzon rahama, to sai kuma an kai atafi ga zargi na wancan makiyin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce sanasimuhu alal khurtum, wanda Allah ba da siffa tai, wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khair mu'tadin athim utullin ba'da zalika zalim an kana za mali wa banin. Kaga bayan Allah ya yabo ga manzon rahama sai ya atsafi da zargi wanga mai kiyaya ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa zikri su'i khalqihi, da kuma ambatan mummuna halittar shi. Ko riƙa tadabbara alqur'ani, ba kasafai zaka ga Allah ya zargi mutum da halittar shi ba. Mun gane? Ba zai Allah zai zargi mutum da halittar shi ba da abin nan, sai dai ɗabi'a da sauransu. Amma tun da an ka tafi ɗan gata manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, hatta halittar shi Allah bai bari ba, sai da Allah ya zarge shi. Mun gane ma'anar ko? Bi khalqihi nasa, in tan bi khulqihi nasa to ka gyara. Bi khalqihi, wa dhikri su'i khalqihi, da kuma ambaton mummunan halittar shi. Mun gane? Saboda su wannan suna iya su kawo halittar shi, saboda kasan tafsirin ishari ne, inda wasu ne wanda ba masu tafsirin ishari ba, a tafsirin bil ma'thur da wuya su kawo khalqihi, sai dai su kawo khulqihi. To su wannan su ne wanda suke zargin abin nan utullim, suna fassara shi da mai rusheshin ciki. Ba da zalika zanim, suna cewa bayan haka dan zina ne. To kaga wasu daga cikin maluma masu abin nan takatsantsan ba su kawo wannan abubuwa. Mun gane? Ba su kawo irin wannan zargi na cikin mutum, ko kuma dan mutum ya hito ta hanyar da ba ta aure ba millahin shi. Mun gane? Ba shi abin zargi ba, wanda sun kai sanadiyar samuwa ta su ne za a zargi, kuma su ma in sun tuba mai abin zargin su. Ga yalla mun fahimta. To shi yasa ba kasafai zaga maluma sun kawo zanin, su kawo cewa dan zina da sauransu ba, sai da su kira shi da wata siffa. To nan duk yana iya ɗauka wa zikiri su'i khalqihi ko khulqihi. In mun ɗauka khulqihi da kuma ambaton mummunan ɗabi'a sa kenan, khulqihi, khulq ɗabi'a kenan. In mun ɗauka wa zikiri su'i khalqihi, sai zan halitta, khalqi kenan halitta, khulqi ɗabi'a. Wa iddi ma'ayibihi, wa iddi da kuma ƙididdigar ma'ayibihi, aibobin shi, mai aibi kaza, mai aibi kaza, mai aibi kaza. Mutawalliyan zalika bi fadlihi. Mun gane? Allah da kanshi ne ya jibinci wannan da falalarsa. Allah da kanshi ne ya jibinci wannan da falalatai. Wa muntasiran li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana mai intisari, mai yin taimako, mai ba da kariya Ga manzan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara bid'a asharata khaslatun, sai da Allah ya ambaci ɗabi'o'i nashi ɗaiɗai har ɗabi'o'i 10 wani abu, 13 ko 15 ko 17 misali, sai da Allah ya ambaci ɗabi'o'insa a kusan 10 wani abu. Min khisaliz dhammi fihi, a cikin ɗabi'o'i wanda suke zargi a kansa, suke nuna zargi a kanshi, ba mutumin kirki ba ne. Bi qaulihi ta'ala, da magana Allah da ya ce fala tuti al mukaththibin, kar kai da'a ga wanda suke makaryata, ila qaulihi, har zuwa zancen Allah da ya ce asatirul awwali. Kenan idza tula alai ayatuna qala asatirul awwali. Kenan fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kull hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. To shine ma ya ce ila qawlihi asatirul awwalin. Summa khatama dhalika, sai Allah ya cike wannan bil wa'id as-sadiqi, da narkon azaba na gaskiya, bi tamami shaqaihi, da cikar shaqawa ta shi, rashin arziki ne, tsiyar shi wance ne makiyan annabi, da wannan Allah ya ciki. Wa khatimati, da kuma cikewar bawarihi, ƙarshen shi bawar, wa ahallu qaumahum daral bawar, gidana musiba ke da na azaba. To da ƙarshen abin nan, da ƙarshen abin nan, ƙarshen mummunarsa ko mummunan ƙarshen shi kai, bi qaulihi ta'ala, da Allah ta sanasimuhu alal khurtum. Kaga dai ƙarshe ne, ƙarshen shi Allah ta sanasimuhu alal khurtum. Ga abin da Allah cike ɗabi'a ta da shi. Kuma he da ya tabbar shine Walid bin Mughira, sai da ya tabbata yayi mutuwa walakantattan mutuwa malam hilin Badar, walakantattan mutuwa yayi, yara ƙanana sun ka kashe shi ma, walakantattan mutuwa malai, Allah ya kare mu. Fakanat nusratullahi ta'ala lahu, wannan ya kasance taimakon Allah ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, atamma min nusratihi li nafsihi, shine mafi cikar taimako ga shi kansa, mana mafi cikar taimako na Ubangiji shine malaki ne. Wa raddahu ta'ala ala aduwihi, da raddin da Allah ya mayar akan maƙiyin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ablaghu min raddihi, mafi kai makula ga raddin shi shi Allah, saboda shi duk abin da Allah ya shine kai makula. La yu'adhibu azabahu ahadi wa la yuthiqu wathaqahu ahadi. To kaga na cikan nasara tai mai kai makula, mayar da raddi ne ga maƙiyan annabi mai kai makula. Ablagu kaga min raddihi. Wa athbata fi diwani majdihi, kuma wannan duka bai kare ba fa. Mala ya ce wa asbata, kuma da tabbatar da shi da Allah yayi fi diwani, a cikin diwanansa. Wane diwanin shi? Sai ce majdi, majdi mai girma shine alqur'ani. Kenan da tabbatar da wannan da Allah cikin alqur'ani, ma'ana da tabbatar da wannan da Allah ya cikin mi, cikin alqur'ani, shine cikin diwanin shi. Bayan Allah ya bayyana wannan da sifofi ne, har gashi Allah ya tabbatar da shi cikin mi, cikin diwanansa, ma'ana cikin alqur'anin shi, majdihi shine ce majdihi, littafin shi mai girma. Shine wa asbata fi diwani majdihi, da tabbatar da shi da Allah a cikin littafin shi mai girma. Gashi kullum an karanta sai a taba da kissa wannan maƙiyin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da irin siffofinsa da irin ƙarshensa. To kenan mun kai ƙarshen wannan fasali, sai sati na sama sai mu tashi alfasalu sadis, fasali na shidda, ko akwai sauran lokaci? Sai mu tashi fasali na shidda insha Allah. Sai mu tashi darasi na 10 ko? Sai karatu na gobe insha Allah, ta'limul muta'allim, kamar yadda an saba shi ma bayan sallar isha ƙarfe 9. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake yi, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka Ka gafarta ma iyayen iyayenmu, duk musulmin da sun kargaye mu Allah sa sun huta. Mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makomanmu. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, don masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka shirya da mu da zurriyan mu, Allah ka shirya da mu da zurriyan mu, Allah ka shirya da mu da zurriyan mu. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya Allah ka ƙara mu ne kasance jari na bauta gare ka. Wanda ka karɓi rayukan su musulmi Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Ga damana nan tana wasu mu, Allah ka ba mu ruwa masu albarka. Allahumma aghithna ghaisan mubarakan wa la taj'alna min alqanitin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.